Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sallar idi. Ina muku dukkan musulman duniya barka da yin sallar idi lafiya. To da fatan dai kuma kun yi sallah lafiya. To masha Allah, bidiyon namu na yau insha Allah bai zo muku akan magana ko wani application ba ko dai wani abu makamancin haka. Bidiyon namu na yau insha Allah na zo ne domin in nuna ɗumbin gaisuwa tara fatan alkhairi zuwa a gare ku kamar yadda kuke ba mu gudunmawa a koda yaushe. To shine ce bari in yi bidiyo ni ma domin in gaida masoyana. Kamar yadda kuka sani, ni ne Rabe 24 Channel. Jama'a da dama suna min comment suna cewa wai me yasa ban cika yawan fitowa a saman bidiyo na? Nace wallahi ba komai, kawai yanayin aiki ne shi yasa ban ci hawa ga yawan bidiyo na. Na hisan kawai da na fara direct in yi magana, in bayani ne, in yi ɗan takaitaccen bayani ta yadda jama'a za su gane. Domin idan ina tsayawa yin bidiyon wani bi zan dinga tawwalewa sosai ban ci gaba da kawo muku bidiyo. Sannan ina ba ku haƙuri kasancewa kwana biyu kun ji shiru ban ɗora bidiyo a saman YouTube ɗin Rabe 24 Channel. Wallahi kasancewa sallah ta gabato ne shi yasa kuka ji na shiru. To yanzu kuma alhamdulillah an yi idi lafiya, za mu ci gaba da kawo muku bidiyo a kullum insha Allah. Sannan uwa, kafin nan akwai wata sabuwar channel wadda na ɗaga ina gabatar muku da ita mai suna Rabe Fasaha TV. Ku je ku danna mana alamar subscribe da Allah, sannan sai ku danna alamar like. Sannan za a yi muku link ɗin a wajen comment da yake wani inda na saba ajiye link ɗin application, sai ku je ku yi download, sai ku je Allah ku yi alamar subscribe a YouTube channel ɗin nan, domin wannan shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu alaƙa da wannan insha Allah. A Rabe Fasaha TV za ku samu bidiyoyi masu kyau. Idan ba ku samu bidiyon da kuke faɗa a wannan YouTube channel ɗin ba, to ku ziyarci Rabe Fasaha TV insha Allah za ku samu bidiyon a can. Domin saboda ku yi na buɗe wancan YouTube channel ɗin insha Allah, domin mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu kyau insha Allah. To godiya nake ta musamman zuwa a gare ku, a sha kallo lafiya.